Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 19. Duk wani bincike da ya kamata Barista Farida ta yi ta ɓangaren Daɗi tun ta yi ta gama ta kammala dukkanin bayanan waje ɗaya. Haka kuma tuni ta samu ƙaramar hukumar 'yan sanda ta yankin ƙauyen na Ambursa ta yi musu bayanin abin da aka yi akan yarinyar da suke karewa a kotu, cewa wani abu zai iya faruwa da ita saboda sanin kowa SS Sada da kuma tsabibancinsa. Don haka suke roƙon jami'an tsaro da su kula da ita, haɗe da bata kariya a sirrance ya zuwa lokacin da za a koma kotun zaman ƙarshe don yanke hukunci. Cikin sa'a shugaban 'yan sandan yankin ya amshi korafinta, domin su ma suna neman damar da za su samu don aiwatar da aikinsu yadda ya kamata. Saboda tun lokacin da aka buɗe wajen casin na Ambursa aka dakatar da su ga aikinsu, duk kuwa da masaniyar da suke da ita akan abubuwan da su Ra'is ke yi idan sun zo wajen casin a ƙauyen. Su ne cin zarafin mutane, wulaƙanta yara da manya, tozarta tsofaffi da dai sauransu. Kuma an hana su a matsayinsu na jami'an tsaro su tsaya tsayin daka su yi aikinsu tare da karewa al'ummar yankin mutuncinsu da kuma haƙoƙinsu da ake takewa saboda kawai suna takamar su 'ya'yan manya ne masu kuɗi da ke faɗa a gwamnati aji. Don haka ya amshi korafin nata hannu biyu tare da baza 'yan sanda cikin fararen kaya ta ko'ina a ƙauyen, musamman wajejen gidan su Wahida, yanda ba za ka taɓa fahimtar ko suwaye su ba. Wannan ne ya bawa Barista Farida damar nutsuwa akan ci gaba da binciken da ta tashi karasa kafin Barista Safwan ya dawo, saboda wasu tarin ayyuka da ke gabanta a ofis. Bayan kwana 2 Barista Safwan ya da kamar yadda ya alƙarwanta, lokacin saura kwana 3 a koma kotu. Cikin kuzari da kuma karsashi ya gyara ya nufi ƙauyen cikin shigarsa irin wacce ya ranar. Sai dai yau kam ya ƙara ƙawata kansa fiye da ranar saboda wani yanayi da yake ji tattare da shi. Tun kafin ya tafi Barista Farida ta kira shi ta mishi bayanin jami'an 'yan sanda na farin kaya da aka sa don kada ya je a samu matsala. Kuma ta kira shugaban 'yan sandan ta sanar da shi abokin aikin ta zai shigo yau domin ya ƙarasa bincikensa. Ya faɗa mata kar ta samu matsala, sannan ya kira jami'ansa da suka kewaye gidan ya sanar da su. Barista Safwan na shiga ƙauyen da ɗaya daga cikin jami'an tsaron ya fara karo, inda kai tsaye tun karo shi har ya kamar zai wuce, sai kuma ya dawo haɗe da mika mishi hannu suka gaisa. Ta hakan ne ya masa wani sainin da su kaɗai ke iya fahimtar me hakan ke nufi. Ya murmushi tare da fito da ID card ɗinsa ya nuna mishi. Wani sainin na sake gani wani ɗan sandan yana yi wa sauran 'yan uwan nasa da ke can wajeje daban-daban cikin mutane don an karar da su zuwan Barista Safwan, wanda tun da ya shigo idanuwansa ke kansa. Kasancewar sun fahimci ko me yake nufi yasa suka shiga canja wajen zama, dan duk wanda zai shigo ƙauyen yanzu abin zargi ne da kuma sa ido a gare su. Sai da Barista Safwan na biya shagon Habula suka gaisa ya sake sayan kati, wannan karan har na 1000, yana faɗin, "Kai, gaskiya ƙasar nan sai a hankali. Mutane na cikin wani hali na matsi da kuma tashin hankali, ga ƙarancin zaman lafiya da rashin tarbiyya da kuma lalacewar yaranmu ya yi yawa, musamman 'ya'yan masu kuɗin nan da ke ganin da abin da suka yi daidai ne. Allah zai ya kyauta." Kamar jira Habule da ke washe baki ya da jin daɗin cinikin da barista ya masa, ya ce, "Kai dai kawai bari malam, ai wallahi talaka yana cikin wani hali a ƙasar nan. Shugabanninmu sun cuce mu, 'ya'yansu su zalunce mu, su ma su zalunce mu, kuma babu abin da za mu iya. Mu ba a bar mu da talaucin da ke damun ba, sai fitina da ake dangwalo mana da sunan kare mana haƙƙinmu, bayan gashi can sun taushe a gidajensu su da 'ya'yansu. Yanzu da Allah ka dubi zaluncin da yaron nan ɗan gidan SS Sadi ya aikata ƙarara da 'yar ƙaramar yarinyar nan marainiya Allah, amma an kasa yi mishi komai. Duk da dai an ce wata ƙungiya, me ake kiranta, ni ban san sunanta ba da dai turanci, ta kama shi ta gurfanar da shi a gaban kotu. To amma na san da ƙyar in za a iya yi mishi wani abu, tunda ubansa mai faɗa a jini. Sai dai kawai Allah ya isa mata." Halar ɗan basarwa ya kalle sannan ya ci gaba da saka katin a wayarsa.
Yana faɗin, "Wace yarinya kenan, Habule?" "Yarinya ga ta can, 'yan mareniya Allah, Wahidan Goggo. A gaban idanuwa na ya sunkuci yarinya na ya jefa ta a bayan motarsa ya bar wajen da gudu." "Kamar ya, Habule? Abu sai ka ce wata kayan wanki zaka ce ya sunkuce ta ya jefa a bayan motarsa kuma a gaban idanuwanka? To kana aikin me da baka kai mata agaji ba? Ina sauran mutanen unguwar da baku taimake ta ba? Me kai mata kuma da zai aikata mata hakan?" Shiru wani Habule kamar yana son gano kowa ya Barista Safwan, kafin cikin ɗanɗare ba shi amsa kamar haka. "To mu suwaye in ga 'ya'yan manya a wajen? Ai babu abin da za mu iya. Muddin babu abin da za mu iya muddin gasa a wajen. Ai ita ma shagiyar rashin kunya ta ya ja mata, kuma ga shi kila ranar da ɓacin rai ya fito daga gida. Allah dai ya kyauta." Daga haka bai sake cewa komai bai kame bakinsa yana ci gaba da sallamar yaran da suka taru domin siyayya a wajensa tun ɗazu, amma shegen surutunsa ya sa ya ƙyale su. Dariya sosai ya ba wa Safwan ganin yadda nan take tsoro ya sa ya juya magana don ba wa kansa kariya. Gizo dariyar da ke neman zo masa ya da zagayowa ta cikin shagon. Ya dafa a kafar Rabula bayan ya sallami yaran da ke gabansa. Yana bubbuga gefen hannunsa da ya riƙo. Ba shiri jikinsa ya ɗaukar karwa don yanzu ya gama fahimtar kowaye shi. Wanda tunaninsa ya ba shi cewa Barista Safwan ɗan sanda ne, ko kuma turo shi aka yi ƙauyen don ya ji masu zagin SS Sada. Bakin shi yana rawa ce, "Don Allah ka yi min aikin gafara. Ka yi haƙuri, ina da mata biyu da 'ya'ya biyar, kuma duka ƙanana ne, babu wanda zai iya kula mini da su. Idan ka kama ni ya zan yi? Sharin bakina ne da idanuwana da ba sa iya gani sai sun magantu. Amma wallahi na tuba, daga yanzu zan yi wa bakina linzami." Ya ƙare magana haɗe da kama bakinsa da hannu. Murmushi Barista Safuwa ne kafin ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zan yi maka, Abula mai shago. Ɗan gidan Malam Maudi, baban Zuwaira da Ladingo, mijin Zainaba da Nanan Tuwa." Dan duka shaidun su uku, Barista Safwan ya sa wani abokinsa ya zo ƙauyen ya masa bincike a kansu da kuma ahalinsu kafin ya sake dawowa. Ai kusan fitsari Abula ya saki kafin ya ɗago kai yana kallon Barista Safwan da ya ɗaure fuska tamkar ba shi bane ya gama hira da shi ɗazu. Yana ci gaba da cewa, "Faɗar gaskiyarka shine zai kare ka da kuma iyalanka daga shiga hannun hukuma. Akasin hakan kuwa, ba kai ba ta su iyalan naka zaka jefa su a cikin matsala. Saboda haka ya rage naka ka nutsu ka amsa dukkanin tambayoyin da zan maka cikin hankali kwance." Ya ƙare magana tare da zaunar da shi akan teburin da ke ajiye a gefen shagon. Sannan shi ma ya zauna yana miƙa mishi hankici yana ya goge gumin daga baki ɗaya tsatsafo mishi a fuska. Gogewa yana zaro idanuwa. Sannan Barista Safwan ya ciro mishi ID card ɗinsa daga cikin aljihu. "Sunana Barista Safwan daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato Human Rights. Na zo don yi bincike akan abin da ya faru ga Wahida kwanakin baya don ganin kotu ta bi mata haƙƙinta akan keta mata haddi da Ra'isi ya yi. Kuma na samu bayani daga wajen murƙiyarta akan cewa kana da masaniyar da abin da ya faru a ranar. Saboda a gaban idanuwanka komai ya faru. Kamar yadda na faɗa maka tun farko cewa faɗar gaskiyar da abin da ka gani a wannan rana shi zai baka tabbacin za ka samu kariya daga hannun hukuma. Akasin haka kuma zai ja maka gagarumar matsalar da za su kama ka su ajiye ka sai ka faɗi gaskiyar dole. Yanzu ya rage naka kuma ina sauraron ka." Sake goge gumin da ya tsatsafo mishi yana mai tsinewa gwaggo a zuciyarsa. A cewarsa daga taimako shine za su tilla shi shi da iyalansa cikin bala'i. Duk da ya ɗan ji sauƙi jin mutumin ba daga ɓangaren SS da yake ba. Da wallahi har ya mutu ba zai taɓa yafe mata ba. Bayani ya so mai yi mishi daki-daki tun daga shigowar Ra'is cikin garin da abin da ya faru har zuwa lokacin da aka maido Wahida, bai ɓoye mishi komai ba. Jinjina kai Safwan ya haɗe da cewa, "Lokacin da Ra'is ya fita da Wahida, daga nan ka ce ya bar abokinsa ne ko?" "I."
To a ina abokin nasa ya nufa bayan wucewarsa? Shin ya ƙarasa cikin garin ne inda suka nufa, ko kuma shi ma ya bar ƙauyen ne? Shiru ya yi kamar mai nazari kafin ya ce shi ma ya juya ne ya bar ƙauyen tare da ciro wayarsa aljihu. Bayan ya gama faɗawa ita gwaggon tata da ke roƙonsa cewa shi babu abin da zai iya yi mata. Kawai ta jira ko ma me zai yi mata ya tunda su suka jawo. Ya yi kyau. Lokacin da aka daɗe ita, mutum nawa ka gani? Shin mutum ɗaya ne ko biyu? Mutum biyu ne, yallaɓai ai. Wani irin murmushi Barista Safuwa ne suke tare da riƙe hannunsa ya da cinyarsa yana faɗin, tabbas wannan plan ne Ra'is ya shirya shi da abokinsa, kuma ya zama dole shi ma abokin nasa ya zo hannunmu. Fara da fara'a sai tamkar ba shi ba, tare da miƙa Habula hannu suka yi musaba, yana yi mishi godiya bisa haɗin kan da ya bashi. Ya kuma tabbatar masa da cewa za su buƙaci shaidarsa zuwa jibi a gaban kotu. Don haka ya kwantar da hankalinsa yanzu, da shi daga shi har iyalansa suna ƙarƙashin kulawar hukuma, babu abin da zai faru da su. Har zai wuce sai ga Malam Shehu ya dawo daga kasuwa riƙe da leda baka a hannunsa, da alama ce fa ne yoyo. Cikin fara'a Barista Safwan ya mika mishi hannu suka gaisa tare da tambayarsa bai gane ba alama shi ne ranar nan zai wuce ya tsaya suna zaune aka gaisa har su yi kati wajen Habula mai shago. Duk da dai bai gane shi ba, haka shi ma ya saka masa fuska suka sake gaisa kafin ya musu bayanin ko shi waye. Shi kan bai wanta da hankalinsa sosai ba kamar Habula, ya tsaya yi mishi bayanin duk abin da ya sani, kuma ya amsa mishi tambayoyinsa kai tsaye ba tare da wani inda inda ba ko kwana-kwana. Ya mishi godiya, sannan shi ma ya sanar da shi insha Allah jibi za su buƙaci shaidarsa a kotu. Ba damuwa, Allah ya kai mu, ai mu burinmu shine a hukunta mara gaskiya, mai gaskiya kuma a bashi haƙƙinsa. Sosai Barista Safwan ya ji daɗin wannan amsar da Malam Shehu ya bashi, tare da tabbacin zai iya ganin ɗaya daga cikin su, wanda ya so a ce Habula ne ke da irin wannan confidence ɗin, amma hakan ma alhamdulillah yanda shi ma ya ga daga baya ya sauko. Kamar jira da Habula tun ɗazu ya tsargu da tsayawa da Barista Safwan ne a wajen, ya wuce ya kalli Malam Shehu da ke ƙoƙarin shigewa cikin gida. Ya ce, Malam Shehu, ka gane mun bala'i ko? Waje waje Malam Shehu ya shiga kafin ya ce, a ina? Kai yanzu baka ji tsoron waɗannan tambayoyin da aka tsare ka ana yi maka ba, sai ka ce a lahira? A gaskiya tsohuwar can bata kyauta mana ba. Daga taimako sai ta nemi jefa mu cikin masifa. Wata irin masifa kuma, Abule? Ina tambayar mu abin da muka sani aka yi. Ba da ke mu ba, ba kuma zage mu ba. Shi idan ba mu faɗa ba, kana ganin mun yi wa yarinya na adalci? Kar ka manta abin da muka sani za mu faɗa tsakani da Allah. Kuma shi da kake ganin ɗa na kowa ne. Shin yanzu idan ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ne aka aikatawa hakan, don hukuma ta zo bincike gunmu saboda ta bi masa haƙƙin, sai mu ce mun faɗa cikin masifa? Haba Habule. Mu riƙa tunani a ranmu a matsayinmu na musulmin ƙwarai, mu saka tsoron Allah a ranmu, mu riƙa yi wa kowa adalci. In za ka ajiye wannan ƙawancin naka ka cire tsoro a ranka, to ka ajiye. In kuma ka ce a'a, to tabbas wata rana abin ta kanmu zai zagayo, tunda mun kasa ba da haɗin kai a ɗauki matakin da ya kamata. Yana gama faɗa haka ya juya wasu ya shige cikin gida. Ya bashi a tsaye duk jikinsa a mace. Daga nan kuma kai tsaye gidan Asma'u ya nufa, ya sallama tare da sa ya kira mishi mai gidan. Bayan Abu Ina da ke zaune a falo ya fito suka gaisa, ya mishi bayanin ko shi waye, da neman izinin ya bashi damar zanta da matarsa ko na mintuna 10 ne akan kitsin yarinyar nan wacce aka ce ita ce ta kula da ita. Ko kana Abu Ina bai so hakan ba, amma mutuncin Barista Safwan da har ne mai izinin sa ya sa ya bashi damar shigowa daga ciki. Ka zauna ga waje nan, bari na kira maka ita. Tana kicin tana ce mai aikin ta murzin fulawa da za ta yi wa yara snacks ɗin makaranta. Ya shigo ɗauke da Bahijja da ya tara a ɗaki tana kuka. To malama asibiti, sai ki je, kin yi bako kuma duk aikin ne aka isa aka bar min yarinya ɗaki tana kuka. Ayya, ya haƙuri, mun kusa ƙarasa. Waye abban Inaya? Na ji ta ce ana sallama. Lauyan da ke kula da kes ɗin Wahida ne. Mun shiga uku.
Waya nuna mishi gidan nan? Wani Asma, wallahi na so a can gidan gogon ya tadda na ayi komai a wuce wajen. Kin manta su waye jami'an lauyoyi kenan. Ai da su da SS sun fi kowa saka idanuwa, don ko jami'an tsaro na 'yan sanda na shafa musu lafiya game da bincike. Ke da ki ajiye aikin. Yana falo yana jira. Sannan ki faɗi gaskiya kan duk abin da kika sani kuma kika fahimta wajen aikin ki lokacin da kika je treating ɗinta. Ban yarda ki ƙoƙarin bayyana gaskiyar da ke ce kaɗai kika iya fahimtar ta ba, tunda ba ki da hujja. Kin ji na faɗa miki. Yana kaiwa nan ya bar wajen yana yi wa Bahijja wasa. Jiki a sanyaye ta cire hannunta daga cikin kwaɓin fulawar ta wanke. Ta fito tana goge hannu, haɗe da kwala mai aikin ta kira da tana ganin shigowar Abba ina ya tabar kicin ɗin. Yau don Allah ci gaba da yin abin nan, idan kuma kin ƙara sabon da ba ki rufe shi da wancan leda. To anti, mai aikin ta faɗa, ita kuma ta juya ta wuce ɗaki. Ta ɗauko mayafinta ta sa ta nufi falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.